الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
A ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, yanzu da muke magana dare ne na Alhamis, 28 ga watan Jimada Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, dacewa da kwanaki 21 a cikin watan Disamba, watan 12, shekara ta 2022 kalandar miladiya. Wannan shine zai zama kaset na ainihin biyu ko kuma halka ta biyu a cikin wato zaman da aka fara gabatarwa. Yau ina ga kwanaki 4 kenan ko 3 wanda aka tattauna tsakanin manya-manyan malamanmu game da wata matsala mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan matsalan ta zama ruwan dare a ainihin wato duk yankin da Hausa Fulani suke rayuwa a yau. Kuma matsala ce wacce tana da alaƙa da addininmu da rayuwarmu, domin matsala ce wacce ta shafi auratayya. Dole ko dai ka zamo kana cikin masu aurowa ko kana cikin masu bayarwa, ko kana cikin wanda za ka aura ko kuma kina cikin wacce za a aura. To matsala bai bar kowa ba, tsakanin iyaye maza da iyaye mata, samari da kuma 'yan mata. Kuma akwai buƙatan a warware wannan matsalan a daidai fahimtan su malaman namu. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Tattaunawa da ya gabata, tattaunawa ne da ya gudana ƙarƙashin malamanmu guda uku, da darakta babban malaminmu a Sheikh Talib Aliyu Abu Sadat, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi lafiya. Sannan ɗan uwa Malam Muhammad Sani Shehu Dan Bala, sannan ɗan uwa Malam Aliyu Abdulhamid. An tattauna akan shin akwati da akan yi na aure abu ne wanda ya kamata a ci gaba da yin shi ko kuma abu ne wanda ya kamata a dakatar da shi. An yi bayanai wanda ya saurari kasussuwan da suka gabata a baya, to ya ji bayanan daidai gwargwado. Ba lokacin da za mu ɗan yi waiwaye a don tafiya. To yau za a ci gaba ne da ɗaurawa ga malaman namu kamar yadda suka sani, sai dai an samu ƙarin ni mai gabatarwa Yusuf Umar Abu Unaisa, ni ne na zama wato na hudunsu. Allah maɗaukakin sarki ya ma malaman mu jagoranci. Kai tsaye, lura da yanayin lokaci, za mu shiga cikin abin da ya tara mu. Malam Aliyu Abdulhamid shine yake dama da ni, kuma shine wanda yake da fahimtan cewa duk yadda zamani ya kai ya komo, bai dace a ce kai tsaye a yi kansil ɗin yin akwati ga duk wanda zai yi aure ba. Ya kamata duk wanda zai yi aure to ya lallaba, ya ƙuƙuta, ko da rance zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi akwatin nan. Malam Aliyu ya ce saboda muhimmancin da akwati yake da shi a ainihin wato harkar auratayya. To kuma a yau ma za a mai da abin magana zuwa gare shi, ya zamo shi zai fara ɗaurawa akan wancan ƙudurin tashi ta baya. Mu ji me zai faɗa kuma a yau. Akar makalla, bismillah.
Na'am. To alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda jawabi ya gabata daga bakin Malam Yusuf, ni dai ina nan akan bakata akan cewa lallai wannan akwatin yana da mahimmanci kuma yana da fa'idoji. Amma kafin in faɗi wani fa'ida nasa guda ɗaya, zan so in ɗan yi taƙaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi shari'a. Kun ga al'ada ce yin wannan akwatin, kuma a ƙa'idan shari'a malamai na ƙawa'idul fiqhiyya suna faɗin dukkanin komi a asali halal ne. Al'asul fil ashiya al'ibaha illa idza dalla dalilu ala tahrim. Komi da aka sani halal ne har sai in dalili na shari'a ta nuna wannan abin haramun ne. Kuma ana gane abu haramun ne a samu nassi ƙarara, aya ko hadisi ko kuma wani athari na sahabbai ko athari na tabi'ai da ya nuna wannan abin haramun. To idan muka duba al'amarin akwati, Ni dai a bisa ɗan ƙaramin sani na, ban san wani dalili na shari'a nassi da ya ce haramun ne a yi wannan ba. Kun ga a nan za mu iya cewa lallai wannan akwatin yana da wajahi, yana da kimar da Malam Bahaushe zai ci gaba da yin abinsa. Abu na biyu, idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi al'ada, akwai al'ada a shari'a. Malamai sun ce al'ada ta kasu kashi biyu. Akwai al'ada shar'iyya, akwai kuma al'ada wato wanda al'umma suka saba da yinta. To wannan al'ada ta al'umma tana gudana ne gwargwadon yadda al'umma suka gudanar da ita, matuƙar ba su taɓo wani hurumi na shari'a ba. To wannan akwatin al'ada ce ta Malam Bahaushe da ya gudana a kanta tsawon shekaru, kuma matuƙar yana kanta ɗin bai ainihin wuce gona da iri ya taɓo shari'a ba, babu wani dalili da za a ce wannan haramun ne ko wannan bai cancanta ba ko bai halatta ba, har sai an zo da nassi ƙarar da ya nuna haramcinta. Wannan shine bayani a taƙaicen taƙaitawa da zan yi yanzu. Sai dai
Na'am, kafin mai magana na biyu ya magana, akwai ɗan tambayar da nake so zan yi ma Malam Ali. Duk da ya ce wannan akwatin al'ada ce ta Malam Bahaushe wacce ya ginu a kanta, kuma ba su ga wani dalili wanda ya nuna cewa akwai abin da aka shigo da shi wanda ya gurɓata al'adan ba. To zan so Malam Ali ya ba mu wato tarihin shin wannan akwatin tun asalin tun zamanin su Bayajidda can asalin Hausawa al'adan Malam Bahaushe ne, ko kuma daga baya ne Bahaushe ya samo ta daga al'adan 'yan baya?
To a wannan akwatin, kamar yadda iyaye da kakanni suka ba mu tarihi, yana da asali ƙwarai da gasken gaske. Don ya samo asali daga wani abu da ake ce ma fantimoti, ya dawo kwalla, ya dawo akwati kamar yadda akwati mai taya, wanda a wancan zamanin shine na yayi. Har yanzu aka zo akwatuna ga su nan sai dai a ja da hannu. To kaga yana da asali, mu dai iyayenmu sun ga iyayensu sun ga iyayensu suna yi. Kaga yana da ɗimbin tarihi kenan.
To Allah ya saka. Masu kallo da sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu gaskiya. Kun ga Malam Ali ya ajiye point masu girma wanda ke tabbatar da har ka'ida ya kawo mana na malamai cewa asalin komai ma dai halal ne. Kenan akwati shi ma halal ne sai in an samo dalilin da ya rusa shi. To bari mu ji babban shehi mu me zai faɗa.
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. To alhamdulillah, Allah ya saka Malam Ali da alkhairi.
Amin.
Amma ina nan akan bakata, akwati bai da ma amfani ne shi kwata-kwata. Balantana ya zama wani abun a so shi ko kuma a sa shi a cikin al'ada ko wani abu makamancin haka. To amma da farko yana da kyau mu fahimta, gane abu kaza babu kyau ba dole sai an samu nassi ƙarara ba, ma'ana ba sai an samu Allah ya ce ba kyau ba.
Na'am.
Ba sai an samu annabi ya ce ba kyau ba. Akwai abin da al'ada ce lafiyayya da Allah ya gudanar da al'umma, wanda muke ce ma adabul haya, ladubba irin na rayuwa. Abubuwa da yawa ba sai an ce kar kai ba, kai ka san ba su da kyau. Yanzu misali, ba dole sai nassi ya zo ya ce maka wane e kar kai kashi akan hanya ko a ƙarƙashin inuwar mutane, ko kuma kar ka gaida babanka, ai ka gaida babanka, ko kuma a ce ka yi mahaifiyarka biyayya, ko wasu abubuwa makamantan wannan. Baka jiran ma musulunci ya ce yi, saboda ladubba ne irin na rayuwa. To al'ada kamar yadda malam ya ambata ta kasu kashi biyu, to kuma har wayo ta ƙara kasuwa gida biyu. Akwai al'ada maƙabula, akwai al'ada marduda. Al'ada za a iya amsanta saboda shari'a tana da inda za ta ije ta. Akwai kuma inda al'ada take abun watsi saboda ba ta da mazauni ne kwata-kwata a cikin shari'a. To sai mu tsaya mu kalli akwati a karan kansa. Malam Bahaushe ya ɗauki akwati wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a lokacin da ma wani lokaci yakan kai shi matsayin shi yakan so ya fi sadakin ma, yakan so ya fi wurin zaman ma.
Inda za ka gane haka, ba a neman ina za a zauna da yarinya, amma fa an riga an yi setin ya labarin akwati a karon farko kenan. To idan muka tsaya muka kalli akwati a tsari irin na shari'ar musulunci, gaskiyar magana musulunci ba zai iya amsar shi ba saboda yadda Malam Bahaushe ya ɗauke shi. Addini ya nuna ga abubuwan da ake da buƙata idan za a ɗaura aure, bai kawo akwati a ciki ba. Malam Bahaushe sai ya kawo akwati, sai wannan akwatin ya zame ma shari'a da al'umma, musamman Hausa Fulani kamar da malam ya faɗa, matsala. Sai zama wannan yana kawo matsaloli da yawan gaske. Bari in ɗan jero wasu daga cikin matsalolin da shi akwatin yake kawowa wanda musulunci ba zai iya amsar shi ba. Abu na farko shine at-tafakhur bainan nas, alfahari tsakanin mutane. Mutum zai rinka alfahari, yayi akwati kaza, ita ma ta alfahari, ta yi an mata akwati kaza, danginta su yi alfahari, an musu akwati kaza, har ma da kaza, ai kit kaza, ai kaza, an kawo gol kaza da kaza da kaza. Shi kuma Allah ta'ala ya ce inna Allah, lallai Allah, la yuhibbul farihi, baya son masu alfahari. Abu na biyu, saddu dhari'a, toshe kafar ɓanna. Wannan akwatin ya jawo ɓarnatoci masu ɗimbin yawa. Misali, yakan zamo dalilin hana aure a wasu wurare, wanda shi ne ya zamo a yau ake gwama shi da sauran abubuwan da iyaye suke yi wa 'ya'yansu. Tunda akwai akwati, to wannan ma a mutunta shi yadda ake mutunta akwati. Tare da cewa na iyayen nan shi yana da asali a musulunci, shi kuma akwati bai ma da asalin a musulunci. Amma yau shi akwatin ya durmushe hidimar da iyaye ke wa 'ya'yansu za su kai su a gidajen mazajensu. To kaga wannan wani abu ne da shari'ar musulunci ba za ta anshe shi ba. Sai abu na gaba, tasallutun nisa'i alal rijal, durmushewar da mata suka yi wa maza. Kai da ganin akwati ka san ba tunanin maza ba ne, tunanin mata ne, saboda gajeren tunaninsu. Wannan yake kai su zuwa ga su'u fahimil qadari, mummunar fahimta da suka yi wa ƙaddara Allah maɗaukakin sarki. Da zaran aka kayi akwati iya akwati, to zaka iya riƙe mace. Idan baka iya yin akwati iya akwati ba, za ka iya riƙe mace ba. Jama'a mun fahimta? To kaga wannan ɗaya ne daga cikin mummunar abu wanda musulunci ba zai taɓa yarda da shi ba. Ina fata an gane. So akwai abubuwa da yawa, to amma lokacin da aka ɗan ware ɗin ya ƙare, za mu dawo mu ci gaba.
A kafin mu sake baiwa Malam Ali daman magana, a cikin maganar da shi shehi ya gabatar yanzu, ya nuna cewa al'ada akwai wacce za a iya karɓa ko wacce ba za a karɓa ba. Wacce ba za a karɓe ta ba ita ce wacce take ƙoƙarin ta mamaye gurbin shari'ar musulunci. Sai ya ce daga cikin illolin akwati, sai ya lissafo illoli guda uku. To tambayar da nake so zan ma shehi misali kafin Malam Ali ya sake magana, yanzu idan misali aka samu mutumin da zai yi aure, ya tsarkake niyya, ya yi akwati domin Allah, kuma iya abin da ake gudu zai faru, Allah ya kare faruwan babu, sun yi ne saboda Allah da kyautatawa, yanzu akwatin ya kuɓuta kenan?
To kaga baka bani na ƙare shi ba, ai akwai sarful mali ila ma huwa adna. Ka ɗauki dukiyarka ka ciyar da ita ko kai amfani ita zuwa ga abin da ba shi ne mafifici ba mai daraja. Sannan kuma akwai mummunar koyi da zaka iya haifar wa wasu daga cikin mutane. In kai ka cancanta baka da matsala, iyayen mutanen kirki ne ba su da matsala, ba a tare an zama ɗaya ba, wasu iyayen ba za su ansa ba. Sannan kuma shi wani ba yi da irin wannan halin. Ƙarshe sai a waye gari kai kana ganin ka tsira, amma 'yan bayanka sun faɗa kwata. To kaga wannan ni a nawa ganin tukuna, amma dama mu sani shari'a ta ce aiwa mata tufafi a gida.
Yawwa.
Don haka idan ka riga ka auro ta, in ka ga dama ko kantin kwari ne sai ka je ka siyo mata.
To Malam Ali, akwai wani zance na gaba?
Allah ya saka wa shi da alkhairi. Bayanan da ya kawo duka ba ɗaya da na gamsu da shi.
Na'am.
Saboda waɗannan bayanai da ya kawo na alfahari Wuce gona da iri, jawo ma 'yan baya wahala. Duk wannan zai faru ne idan mutum ya yi niyya kuma ya so hakan ya faru. Wannan dai al'ada ta akwati, ni ina nan a kanta, sai dai ko a baya na yi bayanai akwai sharuɗa da ƙa'idoji da abubuwan da ya kamata a aji, yadda aka ɗauke shi matsayin da aka ba shi bai kai ba. Akwai athari na Abdullahi ɗan Mas'ud wanda al'imamu Ahmad ya ruwaito. Atharin yana da tsawo, amma zan ɗan yanko daidai inda yake cewa ma ra'awul muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanu. Abinda musulmi suke ganin shi mai kyau ne, to a gurin Allah ma mai kyau ne. To wannan athari in mun lura da shi da kyau, mu ɗauko al'amarin akwatin mu aje shi a gefe, matuƙar ba a zafafa ba, kamar yadda ne bayani cewa iyayen da suke cewa ba za su ba da aure ba sai an yi akwati, to lalle wannan sun keta doka, don akwati bai daga cikin sharuɗan aure. To amma yadda Malam Bahaushe ya saba yin akwati, ko a da za ka yi iya ƙarfinka ne ba tare da ka wuce gona da iri ba ko ka ɗora ma kanka abin da ya fi ƙarfinka. In ka kawo wannan, iyaye za su ansa, masu addu'a su yi addu'a, masu ƙorafi su yi ƙorafi. Abu na biyu, dangane da abin da ya shafi bayanin malam da ya ce addinin Musulunci ya ɗora ma miji ma iyalan shi tufafi, ko da kantin kwari ne zai siyo bayan ya aure ta ya siyo. To inda matsalar take, dalilin da ya sa ma iyaye suka doge akan akwatin shine rashin bin wannan doka na shari'a da maza ba su yi. Rashin bin doka da maza suke yi na in ka auri yarinya ka shekara 1, 2, 3, akwai wanda zai shekara 5 bai siyo matar shi a tamfa ƙwaya ɗaya ba, har sallah ƙarama babba za ta wuce bai yi ba, wanda za ku ganta cikin mawuyacin hali. Da a ce maza za su kiyaye wannan dokan, za a daina magana akwati kuma ba wanda zai ɗaga kara. A ce ka aure ta, bayan wata 1, 2 ka zo mata kala 2, 3, 4, 5, aƙalla shekara kafin ta zagayo kayan mata 10, 11, 12, 15, ba wanda zai yi ƙorafi. Shi yasa nake ce muku daga cikin amfanin akwatin, kai miji zaka zauna lafiya a lissafin ka ba maganan tufafi. An riga an taimake ka, ka yi dewa ka aji, za ta yi ta amfana da shi. Wanda da yawa da za a janye akwatin, akwai wanda wallahi har shekara za ta zagayo ko wannan roba roban na atamfa ba zai iya siyar ma matar shi ba, wanda tana buƙatar ta sa te kwalliya shi ma ya gani ya ji daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na da nake cewa a'a, a duba magana akwatin nan, ba wai a kore shi ba, duka abubuwan da suka wuce gona da iri a shari'a a cire su, waɗanda ba su wuce gona da iri ba a tafi a kansu, domin shari'a ba ta soki al'amarin al'ada irin wannan da bai taɓa addini ba.
Allah ya saka da alkhairi. A tambayar da nake so zan yi ma Malam Ali, kun dai ji bayanan da ya gabatar. Kai tsaye ma ya ce bayanan da Malam Ɗalib ya gabatar duka bai gamsu da su ba. Ya dai ƙara ƙarfafan maganar shi na cewa wannan al'adar mai kyau ce, shari'a bai yi wani hani game da ita ba. To tambaya na a nan Malam Ali shine, idan wata al'umma ta samu kanta akan wani al'ada da take gudana, amma irin wannan al'adan akwai abin da musulunci ya faɗa a daidai wannan gurin, shin za a yi aiki da musulunci ne da al'adan duka biyu, ko kuma za a ajiye al'adan ne a yi aiki da musulunci?
E to ai in al'ada ya ci karo da shari'a, matuƙar ya ci karo din, ana aje al'ada ne a bi shari'a.
An amsa mu. To in dai ko ya zamo haka ne, akwai hadisin Muawiya dan Hakam, kowa ya san hadisin, shahararren hadisi ne, inda ya ce baban shi shine ya bashi labari, ina ga kenan Hakam ɗin kenan, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wai menene haƙƙin iyalin ɗaya daga cikinmu akan shi mai matan, menene haƙƙin matan ɗayanmu akan shi? Kun tuna hadisin ko?
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya lissafo haƙoƙa guda uku ko huɗu. Abu na farko, Annabi sai fara da ciyarwa. Yace shine ka ciyar da ita in ta zamo matarka, tana zamowa matarka in dai ka ci abinci ka ciyar da ita. Na biyu, in ta zamo matarka, sai aka ce in ka ɗinka kaya gwargwadon hali, ita ma ka ɗinka mata. Sannan sauran janiban hadisin, kar ka da ki fuska da makamantansu.
Manyan malamai daga cikin wanda zan iya tunawa, Allama Usaimin, a cikin sharhin wannan hadisin, cikin sharhin da ya ma Bulugul Marami, ko suna mun san littafin, ban da shi akwai ɗaya kuma. To Subul Salam akwai bayanin a ciki. Amma Usaimin abin da yake cewa shine, a nan abin da ake nufi shine daga lokacin da mutum ya auri mace, haƙƙin da ya fara hawa kan shi na ta zamo matan shi kenan. Kafin ya aure ta babu wani haƙƙi, dan da akwai da musulunci ya faɗa. Lokacin da ka aure ta shine haƙƙin ta ya dira a kanka. Ba a yi maganan wani abu a karan farko ba sai abinci, sai tufafi. Sai ya ce a nan ana magana da gwargwadon yadda Allah ya hore maka, ka ciyar da ita gwargwadon hali. Yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To ina so ya malam zai iya haɗa mun wannan abun? An tambayi annabi haƙƙin, tunda musulunci yana da abin cewa a wannan gurbin, don me kuma za a bar al'ada kuma ya zo da wani abu wanda barin abin zai iya muƙawamantar shari'an har a waye gari ya danna shari'an yadda muke gani yanzu? Sako-sako da aka yi, da ana matsa ma mutum ya zo neman aure a ce mai to kai za ka iya bata abinci a karan farko kenan. Ba wai magana za ka iya mata akwati ba, za ka iya bata abinci, za ka iya ce da ita eh daidai gwargwado, za ka iya ɗinka mata tufafi eh. Wannan interview in an yi dan a tantance gaskiyar mutane, tunda al'umma su ne suke lalacewa ba zamani ba. An yi dan a tantance wato irin yadda mutanen suka samu kansu na lalacewa. Sai ya ce zai iya, aka ɗaura mishi aure. Ba a yi magana akwati ba, ba a yi maganan how many bedroom zai kama mata ba, ba a yi maganan wani irin set kaya zai sa mata ba, duk ba wannan ba a gansu ba. Kana ganin yanzu a bar wannan al'adan ya ci gaba da karo da wannan nasin shi ya fi, ko kuma ajiye al'adan a ɗauki wannan nasin?
To ai al'adan bai karo da wannan nasu.
Na'am.
Ko kusa ko nisa. Ba sa karo. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa haƙƙin mata ne akan mijinta. Wanda wancan kuma al'adar ta Malam Bahaushe al'ada ce da ta gudana akan kafin kai aure kai mata wannan tagomashi. Kaga hadisin Annabi ba yana maganan kar kai sake kai mata wani cefane kafin ta zo gida ba. Hadisin ba haka yake ba, yana kora wancan ba ne, yana tabbatar da haƙƙinta ne a matsayinta ta matarka. Shi kuma Malam Bahaushe wancan tagomashin yana yin shi ne kafin ta zo ta zama matarka. Da haka har yanzu wannan hadisin bai cin karo da wannan.
Barakallahu fik. Lalle kun ji bayani. To amma tambaya na ƙarshe kafin malam ya yi rugarga da wannan magana in ya samu dama shine, to a zamanin magabata na ƙwarai idan za su yi aure, shin an samo wani abin da suke yi makamancin wannan, ko kuma babu, su ma an bar su ne su yi amfani da daidai al'adansu na roro matan da samo ta kafin a yi auren?
Na'am.
To ai daman tun da ake magana al'ada ba za ka kawo abin da ya gabata daga gurin magabata ba. Saboda al'adan ta sha bamban ne ƙarni bayan ƙarni. Mai yiwuwa ƙarnin al'adanmu na wannan ƙarnin su magabata ba su taɓa jin labarin shi ba. Amma matuƙar ya kuɓuta daga saba ma shari'a, ba dalilin da za a ce ba za a aiki da shi ba.
To gaskiya yanzu dole ne a maida abin magana zuwa ga masu ita. Jama'a saurara, abin da muke buƙata a riƙa sauraro don fahimta, kuma ana haɗa point ɗin suna tafiya da junansu. An dai saurari bayanan Malam Aliko, na iya yunkurin da zan yi don in ba mu kariya, amma abu ya gagara. Yanzu ga babban shi yake ci gaba.
Allah ya sa mu dace. To Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Amma akwai tambayar da ya kamata a yi wa malam da ya kawo wancan athari na Abdullahi dan Mas'ud, cewa abin da musulmai suka kalle shi a matsayin mai kyau, to na abu mai kyau ne. Kaga da aka tashi sai bai kawo hujja na al'ada ba, sai kawo hujja na ɗaya daga cikin magabata. To tambayar ɗaya ce, wasu musulman wannan lokacin ko waɗancan musulman? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To tambaya a nan, mu yanzu mun tsinciye addinin, mun togace shi, addinin da muka gamsu mu yi da rayuwar da muke ƙaunar mu mutu a kanta ita ce rayuwar magabata bisa kwaikwayonsu tako bayan tako. Kuma ka ƙaddara a ce mun samu matsala da mutanenmu a yau, amma mun bi waɗancan magabatan, to alhamdulillahi mun fi kama da mu tsira Fiye da waɗanda suka zo da wani abu suka ce sunan shi al'ada. Sannan yana da kyau mu gane, shi aure ba maganan al'ada ba ne kawai, ba haka ba ne ba. Saboda a shi ne Annabi ya ce famar raghiba an sunnati falaisa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata ba shi tare da ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi aure, sahabbai sun yi aure, tabi'ai sun yi aure, ba su taɓa jin labarin wani abu sunan shi akwati ba. Kai shi ya sa ma ya zama a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake aran kaya saboda ba a san wani abu sunan shi akwati ba. Nana Aisha da kanta takan ɗauki dogon riga ta arawa amarya ta je ta ci amarci, bayan kwana 2 ta dawo mata da kayanta. To wani alheri ne mu muka sani, wata kyakkyawar al'ada ce mu muka sani ta wuce al'adar magabata na ƙwarai? Lallai akwai gyara a nan. Abu na biyu, ina batu dangane da wannan tazara da ake samu, ya shekara kaza, ya shekara kaza, ya shekara kaza bai yi ma matar shi tufafi ba. To ai Annabi dama ya riga ya ba mu criteria na aure. Aka ce idan mai addini, mai kula da ibada ya zo neman yarku, sannan yana da kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u nagari, a bashi mata. Haka manzon Allah ya faɗa. Amma a yau ba ruwan iyaye da wannan nema, ba ruwansu da wannan bincike. Damuwarsu kawai shine ka burge su ko ta wani irin hanya. A ce ma'aikacin gwamnati ne, yana da sana'a, ai kaza, ai kaza. To idan kuma ka rasa ɗaya, dole ɗayan ya jawo maka matsala. In baka san Allah ba, baka kula da ibada, to ko da kana da hali ba dole ne a same ka kana abin da ya kamata ba, dan baka san girman Allah da ya ce kai kaza, kai kaza, kai kaza ba. Sannan ko da kana ibada, idan baka da kyawawan ɗabi'u, sai munanan ɗabi'u sai su ja ka, sai a waye gari ba za ka iya matarka abin da Allah ya ɗaura maka a kanka ba. Sannan abin da ya kamata mu gane ya jama'atul musulmi na shine cewar sai kana yi wa matarka tufafi a kai a shekara 2, ya danganta da halin da mutum yake. Ko da zai kai ga shekara 1, shekara 2 ba kai mata tufafi ba, in dai anta muqtirun, da gaske ne baka da shi, ba kai ma Allah madaukakin sarki laifi ba. Sannan babu inda aka ce ka tara wa mace kaya, ba wannan a cikin nassin Alqur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ina aka ce ka tara mata kaya? Kuma wallahi jama'a, saba ma hadisin Annabi ma ya kai mu ga haka. A yau zaka ga magidanci kayan shi kala 3, matar shi kayanta kala 70. Yana faruwa daga kayan garejin shi, sai wanda yake fita biki, ina gaya muku, sai na zuwa suna, sai juma'a, daga nan kuma bai wata kaya, amma matar shi kayanta kala 70. Amma fa Annabi cewa yi waksuha waksiha idan tasaita, ka tufatar da ita ne in ka tufata. To kuma wannan tufatar gamamman zance ne, mutane ba su gane ba. Ba ana nufin wai tufafi dole akai akai ko masu tsada ko masu yawa ba, a'a, in dai tana sa tufafin da zai tsare mata al'aurarta, ya zama kuma bata wulaƙanta ba, shikenan. So wannan su ne abubuwan da ya kamata mu rinka fahimta. Na daga cikin irin abubuwan nan shine za a baka yarinya sai a ce ai baka yi akwati ba, to ai za ka yi nan gaba. Idan ka ƙin akwatin sai a ce ka ci amana. Ai na ka ci amana, amanar wa ka ci? Ba ka ci amanar kowa ba. Me yasa? Saboda ai ka tufatar da ita, saboda kana yi ne da gwargwadon samunka. Dole fa ka bi umarnin Allah ko da al'ada ta gitto. Saboda Allah ta'ala cewa yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To jama'a kun ji batu. To amma ni abin da nake so malam shi ya dan kalla. Ku yi haƙuri, za ku ga malam ɗan Bala bai cewa komai. Kusan shine wanda in aka gama gaba ɗaya zai tattara sai ya balansin abubuwan. Ma'ana zai kalli duka ɓangarorin guda biyu. Abin da nake so malam ya kalla, kamar yadda Malam Ali ke ta ambatan cewa ihsani ne, ihsani ne, ihsani ne. Kuma a aikace ila Malam Ali yana da hujjojin da aka ga mutumin da ya akwata a matsayin kyautatawa, su ma iyayen yarinyan da ya aura sun mai wani hidima ma ɗunɗuma saboda wancan kyautatawan da yi. Misali, kila ya musu akwati guda 6, ya cika da atumfuna da takalma da jakunkuna. Wannan sai ya bashi ƙwarin gwiwa ya je kama ɗakin haya ciki da falo, ya musu fenti, ya gyara, ya sa fanka.
Aka zo da labulayya da ledan ƙasa, aka zo mai da gado 6 by 7, aka zo mai da kujeru, kuma aka zo mai da buhun shinkafa da galan ɗin manja da man gyaɗa da buhun gishiri da na omo da na sabulu da kaza. Wannan kyautatawan da suka mishi, malam bai ganin kamar yana da alaka da wancan kyautatawan, ko shari'a zai kore wannan, ku kar ku yi kuma kar ku yi ne?
To asali abin da ya kamata duka mu gane shi, Allah madaukakin sarki bai kowa iri ɗaya ba. Kowa ya yi duk abin da zai yi daidai gwargwadon ikonsa. Amma a ƙayyade a ce ga wani abu sunan shi kaza a zo a yi, to nan fa matsala take. Iyayen ma ba wanda ya ƙayyade musu. A kai uba, kai uwa, kina da abin da zaki kai yaki, shikenan. Kuma mu sani shi fa wannan kayan ɗaki da ake wa 'ya'ya, shi fa yana da asali a shari'ar musulunci fa. A'a, ba wai kamar akwati ba ne da shi shege ne bai da uba ba, ba irin shi ba ne. Ku fahimci maganar da muke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya zo zai aurar da Nana Fatimatu, sai na Abubakar Siddiqu, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda, shi ya kawo abin da aka saya mata, abubuwan da za su gyara zamantakewanta da mijinta. To amma a yau ku gane inda za ku gane barin barna ta yaɗu yana ƙara ƙaro ɓarnoni masu yawa, shine da aka ce a zo a yi wani abu sunan shi akwati, su kuma sai suka ce to shikenan, tunda za mu yi muku akwati, to ku yi mana kujera mu ma, ku yi mana sib mu ma, ku yi mana kaza, ku yi mana kaza. Kuma wani bala'i ma sai ga yarinya an kawo ta da sib guda uku ko guda shida, sannan kuma ga akwati, me za ta sa a ciki? Ga akwati ga sib, a zo duka sai ga da ƙarshe akwatin ya zama mai cinye wuri kawai. Ina fata an gane. So asali abin da ake so a gane shine iyaye su yi wa 'ya'yansu abin da za su iya, shi kenan. Kuma kai ma kaka ƙayyade wa kanka, bawan Allah, eh, zaka aurar da yarinya, shi kenan, abin da ka samu kaita, shi kenan, saboda shi yana da asali. Amma shi na akwatin shi ne muke ta neman ko da rababban magabaci a kawo mana wanda ya taɓa yin akwati ko ya ce akwati, ko kuma a kawo tarihin akwati a musulunci. Saboda shi aure cakuɗe yake da al'ada da musulunci. Al'ada da musulunci, kuma daga ƙarshe musulunci ya anshe shi. Me dalili? Saboda annabi ya ce famar ragiba an sunnati, kaga ta zama sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
To duk da malam ya yi dogon magana ƙarƙashin wannan, a ƙarshe ma ya nuna cewa wato aure abu ne wanda yake cakuɗe da addini da kuma al'ada. Sai kuma ya ce a ƙarshe addinin kuma sai ya ƙwace komai da komai. To ba buƙatan kawo ma al'adan kenan, tunda ya ce addinin ya ƙwace komai da komai. Amma inda akwai buƙata, ya ce ba a samu magabaci ko da ruɓaɓɓe ba wanda ya yi wata magana game da abin da ya shafi akwati ba. To sai muka ce tunda ba a samu ɓangaren addini ba a shari'a kenan, malam bai ganin al'ada kuma mai kyau zai iya zuwa kame da malale ta bayani. Ɓangare ne, abu ne kace ɓangare guda biyu ya shiga, addini da kuma al'ada. Ina ganin ɓangaren da ba a samu addinin ba a cikin auren, daga neman zuwa yin auren, a abin da ba a ga wani nassi yadda za a yi shi ba, laifi ne kuma a ɗauko al'ada mai kyau a rufe wannan gurbin da shi?
To ai ka riga ka rushe magana tunda ka ce al'ada mai kyau. To a wannan ba mai kyau ba ne. Saboda yana cin karo da wasu maƙasidu shari'a, manufofi na shari'ar musulunci. Menene wannan manufa na shari'ar musulunci? Shine sauwaƙe aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi ingantacce da Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi yake cewa mafi alherin aure shine aqalluhu mu'na, shine wanda yafi kowanne sauƙin ɗawainiya. To kaga akwati ƙarin ɗawainiya ne, ashe zai kawo ma aure ƙara rashin albarka. To kaga tunda ya ci karo da wannan manufa ta shari'a, to maganan a ce mai kyau bata taso ba tukuna. Abinda muka sani a musulunci wanda manzon Allah ya gamsu shine mafi sassauci, shine a yanke sadaki a kai yarinya gidan mijinta. Wannan shine abin da musulunci ya saba. Sai dai akwai wata magana wanda na ga wani malamin mu yana yi, Allah ya ƙara mai albarka. Wato shi idan zai aure maka da yarinya zai kira ka ne, wane eh kana son ta, in ya tabbatar da tana son ka sai ya ce to shikenan, in ka shirya aure ka dawo.
Ran da ka dawo wallahi ba za ka ɗaga ƙafa ba sai da ita za ku koma. Abin da yake yi shine shi shine ubanta kafin ta yi aure. Ku fahimci maganar. Shi shine ubanta kafin ta yi me? Ta yi aure. Komai nata yana kan wa? Yana kan shi. Sai mata 'yan kayan da za ta iya yi sati ɗaya sati biyu, shikenan sai ya tattara ta sai ya haɗa ta da kai. Sai ce Allah ya ba mu sa, Allah ya sa albarka. To da iyaye wannan ma za su rinƙa da bai fawa kai da wannan akwatin, me zai hana ku so mana ku ƙaƙaba mana tunda yunwa ne kuke gudu, ku ce sai mun aje buhun masara da buhun dawa da buhun gero da buhun shinkafa da katan taliya, jarkan manja, da ma wannan kuka ce da ya fi mana. Amma wancan zanzare mana tattalin arziki kuke yi, mu zo mu tara akwatuna barkatai, ku sa muna attashabbuhu bima lam yu'ta, ga tarin akwatuna muna jin yunwa. Allah ka tsare mu.
To gaskiya ni ina gana dan lalubo wani hadisi, ban san kuma yadda za a kare ba. Shi ma shahararren hadisi Bukhari da Muslim, hadisin Abu Talha in ban manta ba, lokacin da Abu Talha kenan, lokacin da ya hijira zuwa Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shahararren hadisi ne wanda Annabi ya haɗa abota tsakanin shi da ba Salmanu ba. To, za dai ku tuna hadisin, ɗalibai ne a gabana na karatu. Sahabin da aka haɗa shi abota da wani cikin mutanen Madina ya ce zan raba gidana da rumfan kasuwana da matata ka aura, wani sahabi ne? Abdurrahman barak fataha Allahu alaikum. Abdurrahman dan Auf. Bayan an mai tayin waɗannan abubuwa gaba ɗaya, hadisi ne shahararre Bukhari da Muslim suka fitar da shi. An mai tayin komai bai ansa ba. Sai ya gaya ma wannan abokin da Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka shi da shi, ya ce nuna min hanyar kasuwa. Aka nuna mai hanyar kasuwa. Daga nan ya je ya ci gaba da faɗi tashin shi har Allah ya sanya albarka cikin nemansa. Haka ne ko? Bayan wasu lokaci mai ruwaya ya ce sai gashi ya dawo majalisar Annabi da alaman ya in kiba kuma ga manyan riga, alaman da duniya ta ɗan samu gindin zama a nan. Har Annabi ya buɗe baki ya tambaye shi ya ce ka yi aure ne? Dan ya ga alaman aure tare da shi. Ya ce na yi aure, na auri wata mata cikin mata mutanen Madina. Sai Annabi ya tambaye shi to me ka bata? Sai ya ce waznu nawatin min zahabin. Na bata wani yanki ne mai dan gwabi haka na wato zinare, ya zamo shine kamar dukiyan aure. Malam yayi magana cikin zancen shi, bari in haɗa mana hadisin da bayanin da nake so in cewa iyaye gwargwadon halinka, in kana da dama ba wanda ya saka, abinda kaga zaka iya kai, in ma ba zaka iya ba ka ɗaura auren, tura ta tafi. To yanzu misali kamar yadda na faɗa a baya, da kawai yanayi zai kama ka zo neman auren a ce an yanke maka sadaki 10,000, sai kai kana da hali, kai ma sai ka ɗauki kamar naira 150,000 ko 200,000 on your own ne wannan, sai ka ɗauka ka bata. Da ka bata sai aka je sai aka yi akwati da wannan kuɗin, aka zo da shi gida a matsayin nata. Akwatin ya ɗan kubuta nan, dan Allah ka ɗan duba mana.
To ai wannan wani abu ne mai sassauci, amma maganan da malam yayi da wannan ɗin wato suna da tazara ƙwarai da gaske, ba iri ɗaya ba ne. Saboda can nawatun min zahabin sadaki ne, shi kuma sadaki already yana da matabbata a shari'a. La nikaha illa bi waliyin ko ai ko a wa'atun nisaa saduqatihinna nihlatan, ku ba su sadakin su cikin daɗin rai. Kaga an ce a ba da sadaki cikin daɗin rai. To sadaki dama malamai ba su ba wanda ya taɓa yanke yaya sadaki ke, saboda shi yana da matabbata. Annabi ya yi aure da ƙanƙantan sadaki, ya yi aure da girman sadaki. Shi sa ma malam mai askari yake cewa abubuwa irin waɗannan da mutum yake iya ɗauka ya baya yarinya ya ce na baki gona a matsayin sadaki, ya ce to wannan ba matsala ba ne, za a ƙanshe shi a matsayin sadaki. To nan ana maganar sadaki magana ce daban, maganar akwati wani abu ne daban. To yanzu idan ya wancan sai mu ce to yanzu ya ƙara wa aure ɗawainiya, me zai hana ya bari ya aure ta? Wannan shine abin da na fara faɗi, at-tafakhur, alfahari da yake so idan ya burge, al'ujub, wato yana so ya burge kanshi, yana so kuma ya burge wasu.
To me zai hana shi ya haƙura ta zo ta gani? Kuma kai wanda muka yi wani tattaunawa kwanakin baya, ka bar mace ta zo ta same ka da wadata bata sa tsammani ba, ya fi maka alheri fiye da ma ta san ka da wadatan kuma ta ga wadatan ma. Balantana kuma ka yi attashabbu bi malamin ba, gashi kamar kana da shi ashe ba ka da shi, ashe fanko ne. Mun fahimci maganar. Da haka wancan matsalar daban, wannan kuma daban. Mu ba muna cewa haramun ba, a'a, cewa muka yi bai da amfani. Magana ta kenan.
Allah ya saka. To Malam Ali, zaka ce wani abu kuma?
Ba haramun bane.
Ya tsawaita sosai. Wato a bayanin malam akwai tufka da warwara. Da kanshi ya ce al'amarin aure shari'a ne da al'ada. Shari'a ce da al'ada, haka ya ce. Sai da ƙarshe sai ya ce addini ma duka ya ƙwace. A maganar shi ta farkon nan, saboda wannan athari da na kawo na Abdullahi dan Mas'ud, mar'awul muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan. To ai a ƙarƙashin wannan atharin ne malamai suka ciro al'ada, kuma manya-manyan jigajigan malamai ne magabata. Ba wai ni ne na ce a su ne suka ciro. Kenan wannan hadisin da suka ce abinda musulmi suka ga mai kyau ne, to a gurin Allah mai kyau ne, suka ciro al'ada. Sai mu ɗauko akwati al'adan Bahaushe, abu ne mai kyau kuma an ittifaƙi Hausa Fulani duka na arewacin Najeriya. Kaga za mu iya cewa wannan abin mai kyau ne, matuƙar ba an sa wuce gona da iri na shari'a ba. Kuma abin da malam yake cewa akwai alfahari, a akwati ne kaɗai ake alfahari? Masu siyan mashina bai kai ya sayi roba roba ba, sai je ya matsa ma kanshi, sai ka jawo mai wannan karatun ka ce bai da amfani roba roba. Wanda bai kai ya sai gida ba zai matsa ma kanshi, wanda bai kai ya sa tufafi mai tsada ba, duk wannan ba alfahari ba ne? Duk suna su ya halatta, na akwati ne bai halatta ba? A'a, bari in ƙarisa. Sannan maganan da malam ya yi ƙarƙashin wannan hadisi da Malam Yusuf ya kawo, tambayan da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene haƙƙin mace akan mijinta? Annabi ya ce in ka ci ka ciyar da ita, in ka tufata ka tufatar da ita. Amma a bayanin shi sai ya ce da yin akwatin nan da ma za a sama miji ƙa'idan ya sai buhunan shinkafa da masara ya aji. To a ina shari'a ta ce ya sai buhun masara da shinkafa ya aji, tunda Annabi ya ce ne in ka ci ka ciyar? Idan ko wannan shine dalilin shi, to lalle akwati ya shigo, saboda Annabi ya ce in ka tufata ka tufatar da ita. Sai mu ce mu ma ya sai mata atamfofi da leshi da shaddoji ya aje mata in ta zo ta sa. In dai wannan fahimtar tashi ce wanda ya yanayi.
A istamil karasatu.
Shi ya wannan bayani kowa ya saurara. So
Ka gama? Ya gama. Da na son jefa mai wata tambaya.
A'a, ina zuwa kafin ka ce komai. Wato wannan abu ne mai sauƙi. Cewa ne da ma za a ce wancan ne, to ai ya mafi wannan amfani, saboda rashin amfanin wannan. Ba muna cewa ne a ce ai wannan din ba. Muna cewa ne ka kaddara a ce wanne za a zaɓa, wanne ne zai fi kama da amfanar da mutane ma'aurata, tuwo da za a ci ko rigar da ita kaɗai za ta sa sai dai ta burge ka kawai. Bayan shi kuma tuwon nan rai ne gaba ɗaya, rai ne. Shi ne maganar da muke, ba wai ana cewa a yanzu a ƙirƙiro wannan ba ne. Mu muna cewa ne a datse su duka, ba wani sharaɗi da za a sa maka cikin sha'anin da ya shafi aure, matuƙar zai iya cutarwa, saboda yana daƙile manufa ta shari'a.
To, wato ƙarƙashin wannan akwai abin da nake so nan faɗa game da janibin shi Malam Aliyu, kamar da maganar akwatin nan. Wato daga cikin illolin da ya kamata malam ka kalla a cikin bayanan malam, ya nuna cewa mutane ƙarfin mu ba ɗaya ba ne, kuma babu khilafa kan wannan, kowa ya sani wannan ƙarfin shi daban, wannan ƙarfin shi daban. Amma Malam Ali, wannan abin da kake matsawa sai an kare, baka ganin ya hana matasa da yawa yin aure? Kuma gashi ina ga ka'ida ce tabbatacca ta malaman usulu, wato dar'ul mafasid. Wannan wata barna ce wacce ta shigo, a dakatar da ita, a dakatar da yin akwatin yafi yin akwatin a zo da shi yadda zai hana matasa da yawa yin aure.
Ba ka ganin kamar al'adan ta zo, amma ga ta kamar mai kyau kuma ta zo da kaifi. Yanzu anan duk matasa ne mafi yawan wanda suke nan. Na yi imani akwai wanda yau da za a ce an janye akwati ya tashi daga aiki, wallahi Juma'a mai zuwa GBC ya yi aure. Haka ne ko ba haka bane?
A saurara. Kamar yadda ka yi bayani.
To bari mu gama. To bari mu gama sai ka yi.
Kamar yadda ka yi bayani, a ƙarfin mutane ba ɗaya ba ne. To har abin da ya shafi akwatin, in ka ga akwatin wani bai wuce kuɗin atamfa ɗaya na wani akwatin ba, kuma a haka in ya kai gidan iyayen za a ansa kuma a yi murna. Kowa yana yi ne gwargwadon ƙarfin shi. Shi yasa na faɗa masu samari, duk wanda zai yi, zai yi daidai ƙarfin shi ne. Sannan kuma da ƙa'ida, in baka yi ma yarinya ƙarya ba. Samarin su ma da yawa suna zuwa da sunan ƙarya ne. To ya za a yi akwatin da za ka iya saba ma kuma bayananka da yanayin zuwanka gidan? To kaga ka ɗora ma kan, amma in ka je da gaskiya, to abin da Allah ya hore maka babu wanda zai ce dan me. Na biyu, ɗan dakata. Na biyu, kaga wannan ba wai wani abu bane da zai hana aure, amma abubuwan da za su hana aure a yanzu suna da yawa, banda ma akwati. Abin da shari'a ta ɗora, akwai wanda ciki ɗaya ba zai iya kamawa ba na haya, ₦30,000 a shekara ba zai iya biya ba. Akwai wanda mafi ƙarancin sadaki a yanzu a bisa sauƙi a ce 50,000 ba zai iya biya ba, kuma duka dangin shi ba wanda zai iya sacrificing ya bashi. To duk waɗannan ba su hana shi aure ba sai akwati. Sannan fa a wannan bayanin da nake, har a yanzu a wannan zamanin akwai iyayen da fa su fa ba su damu wai sai kayi akwati ba. Za su, in kayi alhamdulillah, in baka yi ba ba su da matsala. Kai akwai iyayen ma da za su ce kar ka yi, in kuma kayi kar ka zo da shi gidan. Akwai su fa la takadu tuhsa, suna da yawan gaske, wanda su duk waɗannan ba za a kalli mutuntawansu ba, sai a kalli waɗancan waɗanda suke matsawan, waɗanda ba su da yawa. Masu yawan su ne in ka yi alhamdulillah, in baka yi ba ma alhamdulillah, su suka fi yawa akan waɗanda za su ce idan baka yi ba ba za a ɗaura aure ba. Yanzu su waɗancan da suke nuna wato tausasawa akan wannan ba za a kalle su ba, a yi musu cinikin gora duka, a ce akwatin nan ya hana matasa aure. In aka yi haka an yi adalci.
To matsalan da yake shi malam yana ma da ganin cewa ba ma wai a sassauta ba, kawai ba za a yi ba.
Dama ba za a yi ba.
Eh to shi
To ai yanzu ban ji dalilin ba.
Eh yawwa, a malam ma da kanshi ya riga ya fito da abubuwa sarari. Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Jama'ar musulmi, saboda Allah, da matsala ɗaya da matsaloli wanne ne ya fi sassauci? Yanzu saboda Allah ga matsala akwati, ga shi yana ba da labarin akwai wanda ba zai iya kama ɗaki 30,000 ba. Don Allah idan aka haɗa ma wannan jini da majinan, ina mutum kuma ana? Kun fahimci maganar? Ba gara a bakka da ka kasa kama ɗaki 30,000 ba a sabaran sabaran. Ba ya kamata na ai ya fi sauƙi, ɗan yi haƙuri. Ya fi sauƙi a ce ka kasa kama ɗaki 30,000 da kuma a ce ka kasa kuma an ce sai ka a akwati na aƙalla baka isa ba duk tsiyarka sai ka na 200,000. Don Allah jama'a, wannan bugun bai yawa ba. Sannan ina so mu fahimta wannan abin, ko in ce wannan sha'ani da muke tattaunawa na akwati, babban al'amari ne don yana hana aure ya kai mutane zuwa ga zina. To tunda yana iya kai mutane zuwa ga zina, lallai a eradicating ɗin shi, ai kace-kace da shi, saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sannan kuma Allah ta'ala yake cewa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwani, kar ku yi taimakekeniya akan sabo da kuma ƙiyayya. To yanzu idan aka bar mutane za su iya kaiwa su yi zina, ba gara a daƙile shi ba, shi kaɗai ne fa, da an daƙile shi an rage ɗaya daga cikin matsaloli, sai mu ci gaba da bin sauran matsalolin su ma muna tattake su, amma dai wannan ya fi su tsada. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Saboda lokaci ina ga Malam Ali zai maganan shi na ƙarshe kenan yanzu. Daga nan Sai mu ce wani abu malam ne na ƙarshe, sannan malam ɗan Bala sai ya kulle mana. Malam, za ka yi magana ka na ƙarshe, kana da ɗan mintoci.
Wato abin da na yi ta ƙosa in bayyana, lokaci bai ban dama ba. Akwai ɗabi'a da kowa ba zai iya musanta shi ba a nan, ɗabi'an ɗan adam ne, musamman malam Bahaushe. Duk lokacin da ya samu abu a haha, ba zai taɓa ɗaukan abin nan da kima da daraja da mahimmanci ba.
Ma'ana cikin sauƙi.
Ƙwarai da gaske. Yanzu wannan maganan da malam yake yi a cire akwati, na tabbatar mutane za su ɗauka abu ne mai amfani ko to sharri ne da zai haifar da mutuwan aure ba adadi. Saboda yana da yaƙinin yana miƙa 30,000 za a bashi wata, kawai zai sake ta ne zai je ya ɗauko wata. Amma in ya tabbatar akwai wata hidima a gaban shi, wanda wannan hidiman bai fa saba ma shari'a ba, kun ga duk bayanan da malam ya kawo kakakaf, har yanzu ba dalili ɗaya da ya nuna haramun, shi da kanshi ya faɗi. To abin da yake ba haramun ba, ga hanyar da kuma zai sa ka ɗauke shi da kima, ka riƙe shi da mahimmanci. Menene laifi dan an bi, tare da cewa ba a matsa maka ba, ba a takura maka ba, an ce kai iya ƙarfinka. Ina so ku fahimci a bayanai na, ku cire waɗanda wai suka ce akwati in ba shi ba za a ɗaura aure ba. Ni ba na tare da waɗannan. A waɗanda suke ganin ka yi ɗin yana da kyau, kuma kai iya ƙarfinka, ba su takura maka ba, kuma yin wannan shi zai sa ka ɗau matan nan da kima, kai kanka ka ji ka yi aure. Al'adan malam Bahaushe, idan ka tafi su aka baka mata, har a ranka baka jin kai ango ne. Ango zai ji shi ango ne, ya zo ya ga matar shi tana ɓarin leshi da atamfa, shi ne zai ji cewa shi ango ne.
Allahu akbar.
A sabarar. To ka gani, barin leshi da atamfa.
A saurara, a saurara, a saurara, a saurara.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Amma akwai abin tausayawa a nan. Saboda yanzu su wane ne ake cewa ko ake ganin ba sa mutunta aure saboda sun same shi a haha? Muka ce muna tattaunawa game da sha'anin shari'ar musulunci. Ita fa shari'ar ita ce ma ta ce al'adar ta shigo in ta yi daidai. Kuma muka ce wannan mu a ganin ba ta yi daidai ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake ba da aure da zobe na baƙin ƙarfe, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi da ke ba da aure da ayoyin Alƙur'ani, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake ce mawa ne ba mu wani abu kawai a baka yarinyar, kuma su ba san akwatin nan ba, sun fi kowa sanin darajar aure, sun fi kowa girmama aure. Amma kuma wannan kwata-kwata ba ta daga cikin al'ada, don dama mummuna ce, al'ada ce mummuna. To abin da zan faɗi daga ƙarshe jama'a shine, abin da ke kawo abin da malam ya faɗa na ƙin girmama mata saboda mutum ya samu abincin arha, shine rashin bin abin da annabi ya faɗa game da zaɓen wa za a ba mata. Annabi ya ce a zaɓi mutumin kirki mai kula da addini, in aka ba shi ba zai wulaƙanta mata ba. Kuma malam ya sani mutane miliyan nawa ne aka yi akwati iya ganinka auren bai sati guda ba. Balma da yawa suna auren ne don samun wannan abin don ta gudu da kayan. Yara nawa ne shikenan ta zo ta ga akwati ta yadda a yi auren, bayan kwana biyu kawai shikenan sai ga ta riƙe kan akwati wannan mai tayan, kana ina tana wallahi gida ta yi. To mu abin da muka yarda da shi shine irin wannan kiraye-kirayen, a kira mutane zuwa ga biyayya da da'ar Allah, a maida mutum mutumin kirki zai kula da mace ko da sadaka aka bashi, tare da cewa ba muna cewa a ba da sadaka ba ne, sadakin nan mutunta ta ya girmama ta, matuƙar shi dan mutunci ne, dan gidan daraja ne.
To Allah ya saka da alkhairi. A ban san yadda malam ɗan Bala zai kulle ba, amma bari ni ma in magana na ƙarshe. Ni abin da nake fahimta a wannan tattaunawa, idan kuka kalli ɓangaren Malam Ali da Malam Ɗalib, wato abin da ake buƙata na farko mai muhimmanci shine a karantar da mutane su iya aure da auratarwa a cikin shari'ar musulunci.
Duk abin da kaga an samu tataɓurza a kai, an sauka akan karantarwan addini. Domin mafi alkhairin al'amura a duniya shine abin da aka tsaya kan abin da addini ya zo da shi. Idan ko aka sauka shoulder, za a ga ba daidai ba. Abin da ake tsoro ake ƙoƙarin a hana yin akwati, da abin da ake tsoro ake ƙoƙari a tabbatar da yin akwati, gaba ɗayansu rashin sanin addini ya kawo su. Mai aurarwa in ya san addini ya iya auratarwa a musulunci, mai aurowa shi ma ya san addini ya iya aurowa a musulunci, to kun ga kowa zai yi addini ne. Ba a tsammanin a cewa da kayi disappointing ɗinmu mun ga ba zata. Tare da cewa maganar saki ko a zamanin magabata an yi saki, ai zamanin Annabi ma an yi saki. So to saki ba wani abu ba ne in akwai bukatan sakin. Amma tsoron da ake na cewa aka ba mutum aure babu akwati zai walakanta mace, ba komai ya kawo wannan ba illa rashin iya aure a addini, bai san ta ba ne. Su iyayen da ake ganin idan suka kawo mace ba kayan ɗaki wato za a walakanta ƴarsu, mijin rashin iya aure a addini shi ya ja mishi. Ita ma yarinyar da ba za ta so ka ba sai da akwatina, ita ma rashin iya aure a addini shi ya ja mata. Da za mu takaitu gaba ɗaya mu zo a bi addini, za a zauna lafiya. Daga ƙarshe abin da ya kamata shine dukkanin ɓangarorin malaman aikin ku ne da ma kuna nan kuna kai, to a ci gaba da yi, kuma a samu wasu malaman su tama muku. Shine a yi ƙoƙarin karantar da matasa, ana yi, amma a ci gaba da ƙoƙarin karantar da su aure a shari'a. Iyaye a riƙa nuna musu aure a shari'a. Idan aka ɗauki wannan, dan an haifa maka ya mace ba za ka damu ba. Amma yanzu fa jama'a a yau saboda kayan ɗaki, wallahi tallahi wani matar shi tana naƙuda, addu'a yake yana kiran Allah yana, ya Allah ka sa namiji ne. Ba dan wai ya fi son namiji soja ba, yana roƙon Allah ne domin in ya zama namiji ba ku da wani ya kan shi. Amma da ya ji an ce mace ta ba ni samu, yanzu ga guda uku a gidan ba sallame su ba, ga ta huɗu. Saboda analysis abin da ya nuna mafi ƙarancin kayan ɗakin auren da ya mace kusan 500,000 ne. Idan ana magana musulunci wa ake ka? Ai ba wannan. Sannan kai kanka yanzu saurayi a talauce, barin gaya ba gaskiya, a walakance a talauce, in za ka yi aure a cikin birni, ba ƙauye za ka je wurin dangin uwa da na uba su baka ba, a birni na rantse da Allah in baka da 350,000 ko 400 kar ka fara, domin za ka zubar ma musulunci da ustazanci ko kima ne. Saboda za ka zo ne a ƙarshe a ga wanda bai taka. Me ya haifar da wannan? Rashin iya aure a shari'a. To saboda haka kowa ya sa a ran shi, in ka samu faraga ka yi wa'azi a gida. Kuma wannan abin da ake faɗa ku rubuta ku ajiye, Allah sai ya gwada mu, Allah sai ya gwada mu. Tunda muna yaƙi da cewa a gyara a gyara, dukkan mu ma'aurata ne, muna da iyalai, muna da 'ya'ya. Lokaci zai zo in dai muna raye, 'ya'yan nan za su kai aure. Allah maɗaukakin sarki kuma zai sa mana ido ga ya zamu. Ni ina da 'ya, malam ɗalib na da ɗa, za ta kai, zai kai aure, 'yata za ta kai aure. Ubangiji zai sa ido ga yaya za mu aurar da 'ya'yanmu tsakaninmu. Domin malaman sunna a ƙasar nan sun yi aiki sosai, amma daga cikin abin da yake kawo tasgaro har yanzu, aka ce karatu abu biyu ake so a yi kuma a yi aiki da shi. Ana karatu, aiki da shi yana karanci. Yau da an taɓa samu wani babban malami a anguwan nan ko manya-manyan malamai a anguwan nan, a ce mutum zai aurar da yashi, ya ɗauke ta yadda ka kasa sadaki ya baka yar, wani ma ya yi koyi da shi, wani ya zo zai yi aure sadaki 10,000 gashi bai yi komai ba an yi. Da malamanmu suna haka, da mun gaji wannan sunna. Amma sai ka ji malami ya sa tebur a masallaci na ta ihu yana ba sadaki, wane ne wane ne dan au, wane ne wane ne sahabi Sa'id ibn Musayyib, kan ana ta kawo isan duk mun haddace. Tambayan shine wane ne ya dabbaka a aikace?
An fara abin da matasa ne ko kuma aurewa ba.
Eh, ai shi yasa muke cewa lokaci zai yi. Eh, lokaci zai yi. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa. Wallahi lokaci zai, Allah sai ya tabbatar da gaskiyar wannan. To saboda haka lokaci ba zai bari a tattauna komai da komai. Yiwuwa idan dan bala ya magana da zai, in yanayi ya ba da dama, wani lokaci za a sake dama ta yadda za a ba da dama cikin masu sauraro. Mun san kuma kuna da abun faɗi da yawan ku. To lokaci na gaba ka kullo abun faɗinka, ka kullo abun faɗinka. Lokacin da aka sa rana na gaba za a ba 'yan uwa dama a haska ka, kai ma ka faɗi albarkacin bakinka. Allah ya taimake. Bari mu ji babban shehu shi kuma ya kulle mana gaba ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko ina ma manya-manyan malamanmu Ainihin addu'a da fatan alkhairi akan waɗannan abubuwan da suka tattauna mana. Kuma ni ina so in jawo hankalinmu ne akan cewa waɗannan abubuwan da kuka ji sun tattauna a kai, wallahi ƙuntata mu wani. Saboda na kallon maganganun da guda biyu, shi Malam Ali yana kallon janibin ita yarinyar ne. Ita ma yarinyar tana da haƙƙi sosai matuƙa da gaske. Tana da haƙƙin da za a kiyaye mata ainihin mutuncinta da ƙimanta da darajanta. Daga cikin mutunci da ƙima darajanta, lalle ne ka kula mata da ainihin mene tufafi. Shi ko Malam Ɗalib ta ɗayan ɓangaren shi kuma yana ƙoƙari ne ya ainihin alaƙanta abin da addini cewa gabaki ɗaya addini babu shi. Sannan kuma matasan nan namu, kamar yadda ya faɗi kuma kamar yadda wannan abu babu ko shakka akan haka yake. Da yawa matasa wannan akwatin yana hana su aure. Kuma ya faɗo ta magana ta bani sha'awa, kuma haka magana take. Wallahi wasu hakan yakan kai su zuwa ga yin ainihin zinace-zinace. To sai ya kalla ga wannan Allah maɗaukin sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku kuskura ku kusanci mene zina. To idan dai wannan abin zai kai ga haka, to kaga babu ko shakka akan ya dace kuma ya cancanta a ainihin zara kan sakali a yaƙe shi matuƙar yaƙa. Don haka daga ƙarshe dai dukkansu sun faɗi wani ainihin hadisi da ƙarshe Malam Yusuf ya faɗa, shine duk waɗannan al'amarin ko an sauka daga asalin turbar addini shine ya kawo mana. Amma inda za a kawo a dawo ma addini 100% kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza atakum man tardawna dinuhu wa khuluquhu, sai ce mene fazawwijuhu. Addini da ɗabi'a nan da kuke ganin su guda biyu ko, wallahi tallahi galibin mutanen mu yanzu ba sa kalla waɗannan. Menene babban addini da ɗabi'a yanzu? Ka zo da kuɗi. Kuma wannan abin in dai za mu ci gaba a haka, to wallahi tallahi wahala kan bata daina, sai za mu ci gaba da shan wahala. Dan haka daga ƙarshe iyaye, ɓangaren iyaye masu ‘ya'ya mata kenan su aurar da su, da kuma iyaye maza, wallahi aiki ne a gaban mu wurjanja. Shine lallai ne sai an yi tsayi irin na daka wajen an fahimtar da al'umma abin da addini ya kawo, ba wai al'amarin aure ba, a komai. Idan muka yi wannan, to da ikon Allah maɗaukin sarki Allah zai zauna da mu lafiya. Duk matsalolin da Malam Ali yake kallo ɗin nan, na in ba akwatin nan ba za a same shi. In aka tsaya kai addini yadda ya kamata, da ikon Allah maɗaukin sarki matsalolin za su kwaranyi. Don haka ina ma waɗannan manyan malamai namu addu'a da fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ka sa mana albarka a waɗannan abubuwan da suka tattauna, ya sa mu dawo mu ba ainihin shari'a yadda ta zo mana ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.